Sababbin motocin da gwamnan jihar Borno kenan ya samar domin rage raɗaɗin janye tallafin da aka yi na man fetur a Najeriya. Wanda motocin wasu daga cikinsu suke aiki da man gas, wasu kuma suke aiki da lantarki. Kamar yadda kuke gani, jerin motocin kenan da suka haura 100, wanda suka haɗa da taxi-taxi da kuma manya-manyan motoci dogaye da kuma matsakaita, wanda za a baza su a faɗin jihar Borno su ci gaba da jigilar mutane a jihar cikin sauƙi da kuma lumana. Duk dai a wani mataki na rage raɗaɗin da al'umma suke fama da shi na tashin goron zabi da man fetur a faɗin Najeriya baki ɗaya. Inda kamar yadda kuke gani, waɗannan motoci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ziyarar da ya kai jihar Borno ya ƙaddamar da su a jiya Litinin 11 ga watan 12 na shekarar 2023. Kamar yadda idonku yake gane muku, shugaban Najeriya kenan tare da gwamnan jihar ta Borno Baba Gana Umara Zulum yayin ƙaddamar da waɗannan sababbin motoci da gwamnatin jihar ta samar, wanda za su taimaka wa al'ummar jihar wajen rage shan man fetur, domin kuwa suna amfani ne da gas, wasunsu kuma suke amfani da lantarki. Tuni dai al'umma a jihar Borno suke ci gaba da nuna farin cikin su da jin daɗi da samar da wannan sabuwar hanya ta sauƙaƙa wa rayuwa bisa janye tallafin man fetur da matsatsin halin rayuwa da al'umma suka tsinci kansu. Sai dai koya kuka kalli wannan hikima ta gwamnatin jihar Borno na wannan yunƙuri na samar da motoci masu amfani da gas da kuma lantarki? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.